Itikadinmu, a imaninmu, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ba su shiga aljanna ba, uban da zai shiga. Wato a lokacin da muke da addini da komai da muke buƙata yana ciki, muke da manzo da Allah ta'ala ya bamu ya kuma sa mu a hanya ta dacewar duniya da lahira, a wannan lokacin mu al'ummar musulmi muke ci baya. A lokacin da muke da wannan kuma lokacin muke ci baya. Kai, ba ma ci baya irin wannan na talauci ko jahilci ko rashin lafiya da ciwuruka da matsalolin rayuwa, ba ma wannan kawai ba. A'a, shi kansa manzan yanzu abin da ke faruwa da shi shine hujumi akan manzan. Shi da ma addinin an daɗe da yin hujumi a kansa. An daɗe shi addinin an ba dan da addinin Allah ba da yanzu an kai shi ƙasa. An daɗe da hujumi akan addinin. Duk inda ka ji an kai yaƙi ko an kai faɗa ko an kai wata rigima, al misali kamar Sudan yanzu halin da ake ciki, ko Somaliya halin da ta fito shekara kusan 30, ko Iraki shi ma ana neman shekara 30, ko kuma Afghanistan, su wannan yanzu sun fara murmurewa. Duk ƙasan musulmin da ka ji an kai yaƙi ko ana rigima, to ana yi ne saboda a fitar da musulmi daga musuluncinsu, a hana su bautar Allah, a hana su kwanciyar hankali, a hana su zama lafiya, a maida su mabarata, a maida su wato ainihin koma baya. Wannan haka yake, ko mutum ya gane ko bai gane ba. Saboda haka shi kan shi addinin an riga an masa rubdugu ta hanyar ƙarfi da tunani. Tun shekarun 1950 da wani abu suka ƙirƙiri jami'a katafariya a Tel Aviv. Wannan jami'a ta sunanta Jami'ar Musulunci da yaye masu tabligi na saƙo. Kuma wannan jami'a ita take yaye limamai da malamai masu wa'azi, wanda su wa'annan kuma Mossad ake cewa, wato 'yan leƙen asirin Isra'ila ne. Ba mai shiga sai babban ɗan leƙen asirin Isra'ila, Mossad, shi ke shiga wannan jami'a ya zama liman, ya zama babban mai wa'azi. Sannan sai a tura shi ƙasashen Larabawa cikin jami'o'i, sai kuma nan a kwashi mutane a kai su can su je su yi karatu, sai su dawo mana da tunani birkitacce, su dawo nan wurin da rigingimu da matsaloli. To banda wannan hujumin da aka yi ma addinin musulunci a tushe da ƙarfin tuwo, banda fa mulkin mallaka da aka yi fa, wanda suka je Algeria suka kashe wajen mutum miliyan, kusan miliyan, ana ce mashi banda miliyan shahid, ƙasan shahidi miliyan, to wajen kusan sama da miliyan 2 suka kashe. Banda sauran ƙasashe da suka yi mulkin mallaka irin su Chadi, irin su Niger nan da sauran ƙasashe, suka karkashe musulmi da ƙarfin tuwo. To sai suka zo da ƙwaƙwalwa kuma ta tunani, sai suka kawo mana wannan nau'in tunanin. To yanzu sun samar da masallatansu, sun samar da makarantunsu, sun samar da malamansu. Yanzu kuma abin da aka abin nan na uku, banda yaƙin addinin musulunci da yaƙin tunani da aka shigo da shi, to yanzu kuma ɓangare na uku shine yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yaƙar manzan Allah, yaƙar manzan Allah. Yanzu ana so a cire muku son manzan Allah daga zukatanku. Ana so ku riƙa kallon manzan Allah ta wata mahanga mummuna. Zan ba da misali. Kwana-kwanan nan a ƙasan nan muka ji wani mutum ya fito yana faɗa da babban murya, yana cika baki cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan mutum da Allah ya yabe shi ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, kana bisa manya-manyan tadodi da ɗabi'u masu kyau. Me yasa Allah ya ce masa haka? Duk lokacin da Allah ya yabi manzan Allah akan wata ɗabi'a, to sai manzan Allah ya ƙura wannan ƙololuwan sannan ya cancanci wannan yabon. Sai ya ƙura karamci, ya ƙura amana, ya ƙura inda ake so a je wurin gaskiya, ya ƙura inda ake so a je wurin shaja'a, ya ƙura duk abin da yake makarimul akhlaqi, sai manzon Allah ya ƙure shi. Yasa Allah ta'ala ce wa innaka la ala khuluqin azim.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم
To shi wannan manzan yanzu shi ake so a nuna muku cewa ba bakin komi yake ba. Yana da kwarkwata, yana shiga gidan makwabta, ya je iske matan makwabci, ya kai kansa bisa ƙafafunta, tana kama masa kwarkwata. Ake so mu, wai haka ake so mu kalli manzan Allah, wal iyadu billah. Saboda Allah, yanzu kai yanzu in wani ce maka kana da kwarkwata, me ya ce maka, me ya maka? Muzanta kai. Zamanin nan na yanzu na tsafta da waye da sauransu, aka ce kana da kwarkwata, zaka ji ba daɗi, zaka ji ba daɗi. To amma abun mamakin shine irin wayannan tunani da irin wannan maganganu ba ra'ayinsa bane shi kadai. Me yasa ba ra'ayinsa bane shi kadai? Shugaban da ke jagorantan wannan tunani ko wannan ƙungiya ya fito ya faɗa ce wannan ra'ayinsu ne, duk baki ɗayansu ra'ayinsu kenan. Wato na farko ana so ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billahi, qazami, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ana so ka kalli manzon Allah kuma mai keta haddi, mai keta haddi, har yana shiga gidan makwabta. Duk maganganun ma dai ba daɗin faɗa, gaskiya ba daɗin faɗa. Haka ake so washi wannan addini, kuma a masallaci ake wannan karatu, wani lokaci ma akan mimbari da ake wakiltar manzon Allah, kuma ana ake isar da wannan saƙon. To kwanan nan kuma na ji wani shi kuma, shi ma yana faɗa, shi ma ɗan wannan ƙungiyar ne. Shi kuma me yake cewa? Yake cewa su a wurinsu iyayen manzan Allah suna wuri kaza, ya kai su wuta. Da ya kai su wuta sai ce yanzu 'yan bid'a za su ji haushi, sama su wurinsu ba matsala ba ne, wannan kamar shan ruwa ne. To haka ake so ka kalli iyayen manzan Allah, haka ake haka suke so ka kalli iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma mu a itikadin mu, a imanin mu, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in dai ba su shiga aljanna ba, uban da zai shiga. Uban mutum ya yi kaɗan ya shiga aljanna in iyayen annabi ba su shiga ba. Uwan mutum ta yi kaɗan ta shiga aljanna in dai mahaifiyar manzan Allah ba ta shiga aljanna ba, to ba wanda zai shiga. Ko shi ne limamin limamai, ko shi ne malamin malamai, ƙarya yake. Wannan shine imaninmu. A haka muke so mu rayu, a haka za mu mutum Allah, haka za mu haɗu da Allah ta'ala. Dole a yaƙi wannan tunanin. In kai ka tsira, 'ya'yanka fa ƙanana, ƙannanka fa 'yan ƙanana, in kai ka tsira, in kai kana ganin kana da hankalin ganewa, to 'ya'yanka ƙanana fa da suke zirga-zirga suna mu'amala da makarantu da sauransu da kan hanya da kasuwa da sauran, baka ankar ba za a sa ma ɗanka irin wannan tunanin. A ce wai ga inda iyayen manzon Allah suke sallallahu alaihi wa sallam. Har amminsa Abu Talib dan aljanna ne. Abin da yasa suka kai shi wuta saboda Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib ya girbe iyayensu da kakanninsu bisa kafirci. Shi yasa suka kai cewa ba abin da za su illa su kai amminsa gidan wuta su sa shi a ciki. Amma mu wurin mu dan aljanna ne. Abu Talib dan aljanna ne. Mumini ne. To na ji kuma wani shi ma ya ɓamɓaro ta, shi ma wani ya ƙara ɓaro ta shi. Duk dai wannan 'yan ƙungiyar ne, wani masu wannan tunanin ne, duk sun ya ƙara ɓamɓarowa. Ya ce da kai kamun ƙafa da manzan Allah ka ce Allah ya yi maka albarkacin manzan Allah. Manzan Allah ne ya faɗa da kansa, ya ce nahanu qaumun la yakhibu man tawassala, nahanu ahlu baitin la yakhibu man tawassala bina. Mu mutanen gida ne, duk wanda ya kamun kafa da mu baya taɓewa.
Amma ya ce da kai kamun kafa da annabi gara kai kamun kafa da bola, juji, shara. Wannan shine abin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai haka ake so ka kalli manzon Allah. Kuma in ka gama zaman duniya, ka gama rayuwa ka duk wannan abin, kuma sai ka je kuma sai ka shiga aljanna, kuma ta firdausi ma kake so saboda zari mugu dan masara ana goyon ka kana gemu. Aljannan ma firdausi yake so, firdausi la'ala, aljanna annabawa wancan yake so. Bayan ya gama zagin iyayen annabi, ya gama cin mutuncin annabi da muzanta shi, ya gama cin mutuncin iyayen manzan Allah. Irin wannan tunani lalle ba mu cika mai da hankali akan tunanin waɗansu mutane ba, ko kuma mu dira akan tunanin mutane, amma wannan tunanin wajibi a yaƙe shi da hujja, a yaƙe shi da hujja da dalili, ba da faɗa ba. Nan su suke faɗa, su suke rigima. Amma duk wanda ke da gudunmuwar da zai bayar, ko wani tunani, ko wani bayani, ko waƙa, ko wani adabi, ko wani rubutu, ko wani littafi, ko wani abu, to ya yi ƙoƙari ya kawar da waɗannan shubuhat ɗin. Na matsayin manzon Allah ba zai taɓu ba sam sam, wane mutum. Warfa'ana laka dhikrak. So mutu ko baya so, ko mutum baya so, sai ya ji sunan manzon Allah, sai ya ji ashhadu anna muhammadar rasulullah.